Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida mai tarin albarka, ina muku barka da warhaka, da fatan kun wuni lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, ina mika dubun gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin shehunan da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, ina mika dubun gaisuwa da shugaban wannan gida a Shehu Barista. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri Shehu, muna godiya sosai da irin taimakon da ake muna. Allah ya saka maka da alheri, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, ni ƙara dawo muku da wani sirri. Wannan karho ne, yadda ake ɗafa karho na saɓani da ɗarmin baki, kama ‘yan uwa kan ga wanda da motuna kamar ƙasar Cote d'Ivoire, za ka ga ko kuma kana talla, idan ka huce iko suna tare ka su tambaye ka ainihin takardu ko su caje ka. To ‘yan uwa, wannan karho ne na a ɗarme baki, kuma insha Allahu wannan karho duk wata masifa in Allah ya yarda idan za ta faru, to ba za ta faru a kana hurin ba in dai karhon shi na tare da kai. Eh, ko ka huce kakin a yi abin ko kuma bayan an yi abin a kazaka na saɓani ne. ‘Yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, ‘yan uwa, yadda ake haɗa ainihin wannan karho, ana samun zare ne. Yadda kun ga an kai masa haka aka naɗe shi, za ka samu ainihin farin zare, za ka samu ainihin baƙin zare, za ka samu ainihin jan zare, sai ka yi musu saƙa. To idan ka saƙa ɗan uwa, ka yi masa haka da kasan ana yi ma karho, to za ka yi arwalla, sai ka yi sallah ra'aka biyu, sai ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi la ilaha illallah. To bayan ka gama waɗannan abubuwa, za ka roƙi Allah da niyyar da kake so, Allah Ubangiji Allah wannan abin shi tabbata duk da niyyar da kake yi guri kuwa. Eh, za ka faɗi abubuwan da ke buƙata a cikin addu'arka. To za ka ɗauko wannan zare da ka yi ma hakan ga, wanda amma zare uku ake haɗa wuri guda. Za ka samu jan zare, baƙin zare, farin zare, sai ka naɗe su. To ana ɗauka Alkur'ani ne, Suratun Yasin za ka ɗaukowa. Idan ka ɗauko Suratun Yasin, za ka saka, in ka saka mubin na farko, premier mubin, in ka saka mubin na farko, za ka tofa a ainihin in ka karanto, za ka kawo wajen mubin na farko, sai ka tofa a cikin wannan, sai ka tofa zare, sai ka ƙaya kai ɗan ƙulli. Za ka ga akwai ƙullula ƙullula nan. Eh, kun san Suratun Yasin tana da mubin bakwai. To duk mubin in ka saka, mubin na farko in ka saka, sai ka tofa, sai ka yi ƙulli. Idan ka karanta ka yi ƙulli, sai ka koma kuma ka ɗauko tun daga farko. In ka saka kuma nan mubin na farko na biyu, sai ka tofa kuma sai ka yi ɗan ƙulli, kuma sai ka koma ka ƙara karantowa. In ka saka sai ka huce mubin na biyu, in ka kawo mubin na uku sai ka tofa, sai ka ƙara ƙullewa, sai ka koma kuma ka ɗauko ta tun daga farko. In ka saka kuma mubin na huɗu, sai ka tofa kuma a abin, sai ka ƙara kai ɗan ƙulli kuma, sai ka koma kuma ka ƙara karantowa. In ka saka mubin na biyar, sai ka yi ƙullin, kuma sai ka koma ka ƙara ɗauko ta. In ka karanto kuma ka saka nan a wajen mubin na shidda, sai ka yi ɗan ƙulli. In ka koma kuma sai ka koma can tun daga farko, sai ka ɗauko ta. In ka saka nan a mubin na bakwai, insha Allahu sai ka ɗan ka ƙulli, sai ka abin gashi. To bayan ka gama karatun duka ka ƙare, sai ka tofa, to sai ka ɗauka ainihin ka ba wanda ya kawo maka aikin. ‘Yan uwa, wannan aiki ne mujarrabi, kuma ko yau ‘yan uwa a gwada a gani, za a tarar da abin da muka faɗi. Aiki ne wanda a kowane lokaci in dai fannin wannan abubuwa ne shine muke yi. Wani bawan Allah ne ya zaka a yi masa wannan sirri, to shine bayan an yi masa shi sai na ɗau hoto sai na tura sadda ‘yan uwa za su fahimta saboda ainihin tambayoyi. Dan wani idan ka ce zare baƙi da wuri bai iya ganiya. To shine sai ainihin yadda mun kai masa, gashi nan kuna gani da ƙullin ƙullin da mun kai masa nan da komai da komai. To sai ka bashi ainihin wanda ya kawo maka aikin, sai ya zo ya kai ma ainihin masu ɗumki, sai su ɗumke masa da wata ja. An kai masa ɗumki sai ya ɗarma a ƙugunsa. To insha Allahu wannan laya saɓani ce kuma ɗarme baki ce ‘yan uwa.
Wallahi a gwada a gani, za a tarar da abin da mun ka faɗi. Kamar yadda kun ka sani ne, duk abin da ba mu san sa ba to ba za mu ɗauko shi mu saka a cikin gidajen ba. Duk abin da kun ba mu gwada ba, ba za mu ɗauko shi mu saka a cikin gidajen ba. 'Yan uwa, a gwada a gani, duk wanda ya gwada insha Allahu zai tarar da abin da mun ka faɗa. Kuma wallahi za a fito a cikin wannan gidaje a yi abin gashi su faɗi, mutane su yi godiya a cikin wannan abubuwan. 'Yan uwa, a gwada a gani, saboda abubuwa ne na yanzu sai a hankali. Iko suna takuran mutane kamar wanda ma ƙasar Cote d'Ivoire nan ga. To 'yan uwa wanda ƙasar Cote d'Ivoire, 'yan uwa, ku yi ƙoƙari ku haɗa wannan abubuwa. Idan wannan karo yana tare da kai, to ƙarya ne iko ya yi maka ya tambaye ka ainihin ko takardu ko wani abu, kai ƙarya ne. 'Yan uwa, a gwada a gani.